Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, kamar da muka sani, muna fuskantar kwanuka guda 10 masu albarka wanda ya kamata ce na yi magana kansu, amma duba da wani abu wanda ya taso, shi yasa za mu ɗan jingina wancan, sannan daga baya mu yi magana kan shi insha Allah. Al'ummar musulmai, kamar da ake ganin hoton wannan matashin, wannan matashin shine matashin da yake ɓata malamai. Idan ya ga wani bidiyo na wani malami ko hoton malami, sai je sarrafa shi mai da shi malamin na rawa, malamin addini. To wannan shine tsinannen matashin da ke wannan abun. Wannan abun baya mana daɗi, baya mana daɗi. Duk da yana cin zarafin malamai, ba wanda ya ƙyale, ba wanda ya ƙyale. Yana cin mutuncin su, yana sa su rawa inda yake so. Abin yanzu ya koma ya fara wuce gona da iri. Saboda menene? Ana neman suna ne da kuma neman trending a arewacin Najeriya. An kuma na cin mutuncin malamai. Shi yasa yau ba a san irin fitina da bala'in da ke damun mu yau ba. Kullum idan muka zo na sanar cewa 'yan kudanci ne, 'yan kudanci ne matsalar mu, kaza kaza, shugabanni su ne suna ta musu aiki nan, an ƙyale mu da yunwa da kaza. Dole ne an ƙyale mu da yunwa da kaza. Saboda menene? Ba mu da tunani, ba mu da hangen nesa. Yanzu irin wannan matashin yanzu yana haɗa bidika, yana cin mutuncin malamai, yana wulaƙanta su, wai kuma zira mai ido. Har wasu tsinannun ma suna mai like, suna sharing. Wannan tsinannen matashin gashi nan shi yake wannan abun. Jiya Asabar ina cikin bincike a cikin TikTok kawai na ci karo da live ɗin shi. In ka ji maganar shi za ka gane cewa bagidaje ne ma, jahili ne, bai da wani ilimi. Yanayin maganar sa ma ba shi da shi. Wannan tambayar sa cewa me yasa ke wannan abun, babu hujja, babu dalili. Gashi nan malamai ke cin mutuncinsa. Ka jira, za ka ga inda ƙarshen ka ta kasance. Ba malaman ka musu wannan abun ba, wallahi za ka ga inda ƙarshen ka zai kasance. Saboda mene? Hatta wasu malaman sai da sa su wai suna ga su suna sumbanta wata kafira. Haka yake ta yi. Ku je ku bincike page ɗin shi, ga sunan shi ko Sabi waye ne, gashi nan. Wannan abun baƙin ciki ne, wai da sunan musulmi. Wannan sanda aka haife shi ana murna, wai haife namiji wanda zai amfani da musulunci, kuma malamai ne suka yi addu'a. Yau ya dawo ya yana cin mutuncin wannan malaman da suka yi wannan abun. Yau da zai rasu, malamai za a kira su su mai sallah. Abun takaici, abun baƙin ciki. Limisli hadha yazubu qalbu min kamadin in kana fi qalbi islam wa iman. Irin wannan zuciya take kama da baƙin ciki da damuwa in dai har a cikin wannan zuciya akwai musulunci da kuma imani. Ga su nan, ire-iren waɗannan su muke ta fama da su ko ina. Ana nema karantar da su addini, a musu nasiha, amma a'a, idan malami gama karatunsa, inda za su je su wani abu nasu daban. Ga su nan. Yanzu ka gaya mu, irin wannan in musulmi ne da gaske, ba Ramadan ya wuce shi ba, bai bi bayan limami sallah ba, su waye ke bin sallah? Malamai. Malaman nan su yake cin mutunci. Ku je ku bin page ɗin shi, ga abin da yake yi, abin takaici. Kwanakin ba na ji comment ɗin wani wanda ba musulmi ba, yana cewa, a wai malamin ku yanzu ke ma irin wannan abun? Malamai, in ka taɓa ganin kiristoci suna ma fastocin su irin wannan tsiyan da sauransu? Amma ku saboda ya kamata a ce a samu hukuma, wallahi su kama wannan matashin a mai hukunci. Wallahi akwai wanda ba su cancanci rayuwa duniyar nan ba, akwai su, akwai su. Waɗannan ba amfani za su musulunci, wallahi babu. In da samu wanda za su zo suna cin mutuncin malamai, suna yin abin da suke so. Allah ma da kansa ya ce wanda suke jin tsoron Allah kaɗai a cikin al'umma su ne malamai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. A wani waje Allah ya ce kai wanda shin wanda ya sani zai zo daidai da wanda bai sani ba? La hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina ya'lamun inna ma yatadhakkaru albab. Yanzu ka duba wanda me amfani shi a cikin al'umma. Kana kiran sunan kawai musulmi, amma ka zo kana cin mutuncin musulmai, kana cin mutuncin malamai. Ka ɗauka abin na mana daɗi ne saboda neman suna da trending, ko kuma ka je viral. Allah ya tsine ma irin trending ɗin nan da ke nema, kuma Allah ya tsine ma viral ɗin da ke nema, kuma Allah subhanahu wataala ya sai zama fitina da bala'i da jaraba kanka da har malamai ka kuma kike taɓa mutuncin su. Wannan bai dace ba, bai dace ba. A arewacin Najeriya kullum cikin bala'i, yunwa, kidnappers, Boko Haram, tashi hankali, sace-sace, jahilci, faɗace-faɗace, ƙabilanci, duka sai addaban mu yake ta yi. Amma waɗannan wasu suna nan ba su tunani, ba su da future, ba su da wani abu da za su amfani da al'umma. Duka ga su nan, duk irin wannan ake ta haifa a cikin al'umma. Me amfanin haihuwar waɗannan mutane? Irin waɗannan matsiyatan ba su da amfani, wallahi ba su da amfani a cikin al'umma. To don haka al'umma ku sani, fitattun da ke damun arewacin Najeriya, wallahi idan al'umma arewa ba ku dawo cikin taitayin ku, kun kuma zuwa ga Allah, idan wani hau mutuncin malamai ko kuma shari'a kansu kuna hukunta su, wallahi yanzu aka fara. Ai ba fara ba. Arewacin Najeriya nan aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, me aka ɗauka kai? Babu. Sheikh Albani Zaria an kashe shi, wani hukunci aka ɗauka? Babu. Wai sai ku zo kuna murna, ku ɗauka wai duk wannan abubuwan Allah subhanahu wataala wai ya manta da su. Wa ma kana rabbuka nasiya.
Allah bai manta ba, Allah bai manta ba. Allah ya kiyaye. Ai ga fitina ku da bala'i kullum cikin arewacin Najeriya. Kun ɗauka wai abin yana mana daɗi ne? Kun ɗauka muna jin daɗin shi ne? Fantaziru inna muntazirun, haka Allah ya ce. Allah ya ce ku jira, mu ma muna jira. Da haka irin waɗannan matasan ba shi kaɗai ba, suna nan da yawa. Allah ya kiyaye gaba. Eh, ku ci gaba da zira musu ido su ci gaba da wannan abubuwan. Wanda suke da alhakin ɗaukar hukunci, kuna ji kuna kallo, ku ci gaba, a ci gaba da zira musu ido suna ta abin da suke so. Amma Allah ya kiyaye dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.